Muhimman abubuwan da ya kamata ku ƙara sani dangane da wannan yaƙi da ke gudana tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila. Ƙasar Iran tana fama da masu matalekin asiri a kwanan nan, wanda ta kama wasu daga cikinsu tana yanke musu hukuncin kisa. Yana ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ake samun nasara wajen kashe manya-manyan jagororin Iran ta hanyar leƙen asiri ne, wanda ƙungiyar Mossad take, wanda ƙarƙashin ikon Isra'ila take. Wanda a hare-haren da Iran ta kai wa Isra'ila jiya ta rutsa da wannan cibiya ta Mossad, ta kuma yi musu raga-raga. Daga cikin abin da muke so mu ku ƙara sani dangane da wannan yaƙi ta fuskar leƙen asiri da ake wa ƙasan Iran. Yadda 'yan leƙen asiri suka yi yawa a Iran, musamman a matakin jami'an tsaro da gwamnati, wanda su ne kusan suke taka rawan gani wajen asarar da ake wa Iran ta manyan mambobinta. Ƙasar Iran tun a bayan shekara na 1979 an gina ta ne akan adawa da Isra'ila da kuma Turawa. A Turawan ma, musamman ma Amerika. Akan kuma haka aka tarbiyyantar da rundunar tsaro da jami'ai na gwamnati, kuma tun a wancan lokacin Iran take yaƙin ruwan sanyi tsakaninta da su. Amma a haka Isra'ila ta ci gaba da nasarar yi mata gagarumin kutse, kutsen da su kansu jagororin ƙasan ba su da wato ainihin masaniyarta ko kuma ba su da iyakarta. Wannan fa ƙasar Iran kenan da take adawa da ƙasar Amerika, kuma take ɗaukan matakai masu tsauri domin ganin ta daƙile duk wani yunƙuri na yin nasara a kanta. Ina kuma ga ƙasashen da suka kwanta a cinyoyin Amerika da waɗanda suke da alaƙa da su ta zaman lafiya, ko kuma ita kanta Isra'ilan. Kaga ko sanin cikinsu da wajensu ba abin mamaki ba ne. Wanda komai nasu daga Amerika yake sakowa zuwa gare su. Wato alaƙar su da Amerika yato ta yi wato ainihin nisa, musamman a harkar siyasa da kuma tattalin arziki da kuma abin da ya shafi makaman sojoji. A irin wannan idan yaƙi ya rutsa da su ko ta ɓarke tsakaninsu da Amerika ko Isra'ila, ko shakka babu makomansu za ta fita Iran muni, saboda su fa an riga an san cikinsu da wajensu. Wato ma musamman irin waɗanda suke da dangantaka ko kuma alaƙa da ƙungiyar NATO irin su Turkiya da ire-irensu, wanda za su iya samun irin wannan mummunan mataki ko makoma ta fuskan cin zarafi ko kuma cin nasara a kansu. Hatta ita Turkiya da ake ganin ƙasa ce mai ƙarfi, ita ce ta biyu a NATO, tana cikin gagarumin matsa, balle ma Masar da sojojinta suka zama kamar wasu 'yan bijilanci na wato ainihin Amurka. To wannan fa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani a cikin wannan yaƙi. Ko shakka babu hanyar leƙen asiri babban hanya ce da Amerika da ƙasar Turai suke amfani da su wajen ganin bayan maƙiyansu da kuma ƙoƙarin ganin sun kifar da su. Wannan yana ɗaya daga ciki. A gefe guda kuma za mu suma bakku da Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano a inda ya yi cikakken jawabi dangane da asalin Yahudawa da yadda suka taso a jiya da kuma yau. Wannan jawabi na Sheikh Jafar yana da matuƙar muhimmanci kuma ya dace da wannan yanayi da wato muke ciki.
To su Yahudu suna dangantuwa zuwa ga Yahuda, wanda shine babban dan Annabi Yaqub, yaya yake ga Annabi Yusuf alaihi salam, li'abin sanni. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan kaga kenan bayan Annabi Yaqub ya yi hijira a can tare da 'ya'yansa da Yahuda ɗin nan, ashe asalin Yahudawan sun kafu ne gaba ɗaya a Misra, tunda ana danganta su zuwa gawa Yahuda, wanda kuma babansa ya hijira da shi zuwa ƙasar Misra. A nan suka yi hijira suka ci gaba da zama zamani mai tsawo har ya zuwa lokacin da Allah ya turo Annabi Yusuf a Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna da wani ɓangare na Banu Isra'ilawa. To su Banu Isra'ila din wanda suke dangantuwa zuwa ga gidan Yaqub sun zanto minority ne a ƙasar Misra, su ƴan kaɗan ne, tsiraru ne in an kwatanta su da ƴan asalin ƙasar Kibdawa. Kasancewar su tsiraru kuma kasancewar dangantakarsu da gidan annabta ta tun da can, shi yasa Kibdawa masu addinin bautar Fir'auna suka rinka azabtar da su, suka rinka bautar da su, suka rinka wahalar da su. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Haka suka rinka yi musu har ya zuwa lokacin da Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam. Da ya zo zuwa ga Fir'auna, Fir'auna bai ansa kiransa ba. Daga cikin Banu Isra'ila suka yi imani da shi, cikin mutanen Fir'auna Kibdawa yan kaɗan ne suka yi imani da shi, su ne masu sihirin nan da aka gayyato daga gari gari, wanda suka zo dan a yi yar kure a yau zina.
A gaban fadar Fir'auna. Ƙarshe Annabi Musa alaihi salam ya ci nasara a kansu, suka fada da suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Fir'auna ya yi musu alƙawarin kisa da cewa zai karkashe su, duk da haka ba su razana ba, suka ce abadan ba za su janye ba, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alaihi min as-sihr wallahu khairun wa abqa, zuwa ƙarshe. To daga baya da tura ta kai bango, Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki wanda suka yi imani da shi cikin banu Isra'ilawa da sauran waɗanda ma ba su ɗin ba, ya yi hijira da su, ya fita ya bar gari ya gudu. Suka fita suka yi hijira, suka fice daga ƙasar Misra, suka kama hanyar ƙasar Filistin, suka je zuwa bakin gabar teku. Sun je gabar teku ba jirgin ruwan da zai haye, baya kuma ga Fir'auna ya riga ya hango su. Mutanen Annabi Musa suka samu kansu cikin damuwa da halin kakanika yi, dan ga su sun hango jama'ar Fir'auna, ga su kuma gaban su kogi ne, baya abokin adawa gaba kogi ko babu kwale-kwalen hayewa. Falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin fa auhayna ila Musa an nadrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firkin kat-tawd al-azim. Ubangiji ta'ala ya hayar da su teku, suka ci gaba da tafiya. To bayan harewarsa teku, kafin su karasa can ƙasar Filistin, suka zo suka yi ta kangarewa Annabi Musa alaihi salam, dangi na kangarewa daban-daban. Sun wuce sun samu waɗansu mutane suna bautar gumaka, suka ce da Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Annabi Musa ya tafi dan munajati da Ubangiji, kuma sun zo sun ɗauki dan maraki suna bautata masa. Kangarewa dai da nau'i na ta'annuti suka yi ta wa Annabi Musa alaihi salam. Karshe dai Allah ya jarrabe su da ɗimuwa a yankin Sina, inda suka yi ɗimuwa tsawon shekaru 40 suna tafiya sun kasa gane gari, 40 sanatan yatihuna fil ard. Har Annabi Musa alaihi salam Allah ya karɓi rayuwarsa. Da ƙarshe da Allah ya so fitar da su, Yusha ibn Nun ya zanto cewa shi ya ci gaba da jagorantar su, ya ci nasara. Allah madaukakin sarki ya ansa addu'arsa, aka yaye musu ɗimuwar da suke ciki, suka fita daga wannan ɗimuwa suka je Baitul Maqdis. A daidai wannan lokaci shekara tana 1186 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Suka dai koma suna matsayin tsiraru baƙi a yankin da Kana'anawa ne suke zaune, waɗanda muka ambaci ɗan ɓangaren tarihin su a ɗazu. Kuma ba dukansu ne ba a can ba, waɗansu ma sun tafi waɗansu yankunan daban-daban. Dan saboda kangarewar da suka rinka yi ɗin nan, suka rinka yi wa Annabi Musa da cewa ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra lan nasbira ala ta'amin wahid. Wannan kangarewar da sun rinka yi, sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su da rarraba tsakaninsu da juna, kuma ya sa su suka rinka zama can da can, ya rarraba su a cikin duniya, ba su samu daula wadda za ta haɗe su ba. Allah ya yi haka ne don yi musu uquba. Da haka ya ce a cikin suratul Araf wa qatta'nahum fil ardi umama, sai muka yanka su gida-gida, kashi-kashi a cikin ƙasa, ba mu ba su dama sun kafa daula guda ɗaya ba tasu ta kansu, dan saboda illar su, dan saboda barnar su. Minhum salihuna wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Tabbas a cikin su akwai salihai, amma ba su da yawa. Daga cikin su akwai koma bayan haka, inji Allah, kamar yadda ya ce minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun minhum almu'minun wa aktsaruhum alfasiqun. Mummunan cikin su kullum yan kaɗan ne, lalatattun yahudu su suka fi yawa, har suna sawa a mantawa ma a cikin su akwai mummuni. Da haka dai a taƙaice wannan shine tarihin komawarsu zuwa can, su yahudu kenan. Me yasa ake kiransu da suna yahud? Ko dai ya zanto cewa an kiraye su da suna yahud dan danganta su zuwa ga shi Yahuda ko Yahuza, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu suka ce a'a, an ce musu yahud daga lafazin alhawadatu ne, wanda lafazin alhawadatu yana nufin almawadda, limawaddati ba'dihim ba'da, saboda mutane ne masu bala'in kabilanci, sashin suna son sashi, duk barna da dan uwanka zai yi, ya kangare ma Allah, ya kangare wa annabawa, ya yi duk komai, ba za ka rabu da shi ba, naka naka ne, baka jefar da shi.
Kuma duk salahar da wani zai matuƙar ba naka ba ne kuma babu ruwanka da shi. To shi yasa ake kiran su Yahud min al-hawada, wato tsananin begen ƴan uwansu ko ƙaunar ƴan uwa irin ƙauna ta banza ko da kuwa kan saban Allah ne. Waɗansu suka ce a'a, lafazin wannan na al-yahud daga faɗin sa ne inna huduna ilaik, lokacin da aka halakar da waɗansu daga cikin su mutum 70 ɗin nan da aka sa tsawa ta dirkake su, da suka ce ba za su yi imani da Allah ba sai sun gan shi, tsawa ta dirkake su, sai sauran suka ce inna hudna ilaik, ya Allah mun tuba. Wato lafazin al-yahud kamar tubabbu, waɗanda suka tuba bayan sun ga ukuba ta fara sauka akan su kenan. Waɗansu malaman suka ce lafazin al-yahud yana da alaka ne da at-tahawud, in ji Imam Abu Amr bin al-Ala, ɗaya daga cikin qurra'us sab'a ɗin nan, ko malamin lugha ne, ya ce daga at-tahawud ne. Menene at-tahawud? At-taharruk, wato in suna karatun littafin su suna ta yin haka wajen karatu, at-tahawud din kenan, jijjiga jiki idan ana karatu. Ko yanzu aka nuna su a talabijin suna karatun at-taura yaya suke? Haka suke. To wannan shine at-tahawud, yahudancin kenan. Shi yasa wani marubuci daga cikin malaman musulunci na yau yake cewa yana daga bidiyoyi wajen karatun alkur'ani yin karatun qur'ani ana haka, saboda kamanceceniya ne da saboda kamanceceniya da yahudu. To ba mu sani ba, wallahi alam, gaskiya kan da za a daina zai fi, amma galibin mutane mu kila su suna yin haka ne dan me nishadi ko karsashi. To amma dai gabar magana ta shida, wani ɓangare daga cikin sufofin Yahudawa, dan kusan suwaye Yahudun da ake faɗa muku a CNN, a kafofin watsa labarai, a BBC da dukkan wata tashar yaɗa labarai. Yahudu mutane ne masu yawan kafirce ma Allah. Fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah, yawan kafirce ma Ubangiji. Yahudu mutane ne masu munana ladabi da Ubangiji, suka ce Allah ma talakka ne, baya da wadata. Laqad sami'a Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wai suka ce Allah talaka ne, su ne mawadata. Suka ce Allah marowaci ne. Wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula, Allah ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kisan annabawa. A tarihin Yahudu bakin tarihi ne, sun mu'amalanci annabawa mummunar mu'amala hatta ta kisa. Ubangiji ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Tarihi ya nuna sun kashe annabi Zakariya, sun kashe ɗansa Yahaya, sun yi ƙoƙarin kashe annabi Isa, Ubangiji ta'ala ya tsamar da shi. Kaga mummunan ladabi tsakaninsu da Ubangiji, gashi na biyu mummunan ladabi tsakaninsu da annabawan Allah. Abu na uku daga cikin sufofinsu, istihza'i da izgili, ɗaukan annabi abokin wasa, abokin wargi. Irin yadda mutum zai je gandun daji ya ga biri yayi dariya, irin yadda Yahudawa suke mu'amalantar annabawan su kenan. Ka duba irin maganar da suka rinka faɗawa Annabi Musa, ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, lan nasbira ala ta'amin wahid. Annabi Musa suka fuskanta fa da wannan maganar, lan nasbira ala ta'amin wahid, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Suka zo suka yi sabo, aka ce su yanka dabba dan a nuna musu waye ya aikata da wannan sabon. Annabi Musa ya ce Allah ya ce ku yanka saniya. Suka ce a tattakhiduna huzwa, wasa kake mana? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Karshe suka ce to roka mana, bayyana mana wace irin saniya ce. Yace innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika fa fa'alu ma tumarun. Suka ce mun ji an ce tsaka tsakiya, ita ba budurwa ba, ba kuma guzuma ba, tsaka tsakiyar saniya. To bayyana mana ma launuha, yaya launinta? Innahu yaqulu innaha baqaratun safra wa faqi'un launaha tasurru nazirin. Mun ji an ce rawayan saniya, tab idan rawayan saniya kan za ta yi wahalar samu. Faqi'un launaha tasurru nazirin, bayyana mana da mahi yaya take, ana aiki da ita ko ba aiki? A gida take ana ciyar da ita, an daure ta ko zuwa take kiwo? Innahu yaqulu innaha baqaratun tusiru al-ardha wa la tasqi al-ardh musallamatun la shayta fiha. Qalu azwa ƙarshe. Kaga duk wannan izgili ne da rashin kunya da rashin mutunci da tsiyataku da suke yi tsakaninsu da annabawan Allah. Abu na uku, itiqadin su cewa annabi Isa alaihi salam dan zina ne, haka suke itikadi.
An gane ko? Abinda nassin Alqur'ani ya tabbatar kenan, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Buhutan da suka kira wa Maryam, me buhutan din? Ta zo da da, suka ce ya ukuta Haruna ma kana abuki ra sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Suka ce ai mahaifinki, abin da mahaifinki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace ba, dan me kika zo da da? Abin nufi ke kin yi zina kenan. Abu na biyar cikin mummunan halin Yahudu, da'awar su cewa sun kashe Annabi Isa. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Allah ya karyata su cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina. Na huɗu, na shida, na da biyar, a na shida kai, yawan zalunci da kuma saddu an sabilillahi. Allah ce fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kaseera. Wato suna yawan hana mutane bin tafarkin Ubangiji, suna yawan zalunci. Abu na bakwai, cin riba ta masifa a wurin Yahudu. Shi Yahudu a wurin sa riba na kiyace mai dan karen zaki, wa akhdhihim riba wa qadnuhu anhu. Abu na takwas, cin dukiyar mutane ta hanyar ƙwace, ta hanyar bashi da ruwa, ta hanyar kowane irin abu. Wa aklihim amwalan nas bil batil. Abu na tara, cin rashawa. Laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbaru an qawlihim al-isma wa aklihim as-suhut. As-suhut shine cin kuɗin ruwa kenan, a cin rashawa. Abu na goma, kekashewar zuciya a wurin Yahudu, ba imani, babu tausayi, babu rahama. Allah ce fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan. Mun sanya musu zukata kekasassu. Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kekashewar zuciya kenan. Hatta dutse duk yadda ya kai da turewa da mulmulewa ya fi laushi idan an kwatanta da zuciyar Yahudawa. To mai irin wannan zuciyar ya za a yi ji tausayin bil'adama? Shi yasa kake ganin yaro dan shekara 10 da dutse a hannu za a nuno maka a talabijin kana kallo, da Yahuda yana bin shi da helicopter yana jeho masa bom daga sama. Dutse a hannun yaro dan shekara 10, da Yahuda na bin shi da tankar yaki, yana bin shi da jirgin sama mai dira angulu yana jefa masa bom a kansa, yana harbin shi da bindiga a tsakarka, saboda zukatan suke kasassun zukata ne. Abu na 11, warware alkawali. Duk yadda kai alkawali da Yahudu aikin banza kai. Duk tattaunawar da ake yi, an tattauna a Camp David a da can, yanzu an sake tattauna a Camp David, an tattauna a Sharm Sheikh, an tattauna a Oslo, an tattauna a Washington, an tattauna a Madrid, an tattauna a ina ne, an tattauna a Alkahira. Duk alkawalin da za ku yi da Yahudawa wai yarjejeniyar zaman lafiya aikin banza ne, rubutu ne kai akan ruwa, ba zai tabbata ba. Da nassin Alkur'ani mai girma, Ubangiji ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum, saboda bala'in warware alkawalin su sai muka la'ance su, saboda yawan warware alkawalin su. Kuma Allah ya ce allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra, su ne wanda ka kulla alkawali da su amma sai su warware alkawalin a koyaushe. Yayin da kuke alkawali da Yahudu cewa za mu tsagaita wuta, daidai yake da kunya alkawali za ku ci gaba da kai wa juna hari a wajensa. Kamar yadda wani ke cewa halafat lana Allah ta kuna uhudana wa ka'annaha halafat lana Allah tafi. Alkawali duniya ta mana ba za ta saba mana alkawali ba, amma kai ka ce alkawali ta dama za ta saba din. To haka Yahudu suke, in an yi alkawali ba za a yi yaki ba, daidai yake da an yi alkawalin cewa a ci gaba da yaki a wurinsu. Ba sa girmama alkawali. Inda siyasar Arafat sun yarda da waɗannan ayoyin da ba su bata kansu lokaci ba, inda su Mubarak sun yarda da wannan ayoyin da ba su bata kansu lokaci ba. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Kai alkawali da su su warware koyaushe, su ba su da takawa, ba sa jin tsoron Ubangiji. Abu na 12 cikin sufofin su, alkhiyana, ha'inci. Ubangiji ya ce da manzon Allah wala tazalu tattali wa ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana ganin ha'inci a wurin da dama daga cikin Yahudawa, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan, sai yan kaɗan. Abu na 13, da'awar su cewa su yayan Allah ne, su masoya Allah ne.
Su ne wai selected people of the God, sha'abullahi al-mukhtar. Wa qalat al-yahud wan nasara nanu abna'ullahi wa ahibba'u. Haka su faɗa da rashin kunya da rashin mutunci. Abu na 14, da wasu cewa aljannan mata su ce, ba mai shiga sai su. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Abu na 15, da a wasu cewa duk kafircin da suka yi wuta ba za ta shafe su ba sai yan kwanaki. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Abu na 16, yadda suke ji a jika cewa in sun ci kuɗinka, sun ci kuɗina, sun zubar da jininka, sun zubar da jinina, dukkan wani mutum ba Yahude ba wanda za su ci kuɗinsa ko su zubar da jininsa, to sun ci banza, ba za a yi hisabi ba ranar tashin kiyama. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Suka ce mu babu wani bibita da za a yi mana akan dukiyar ummiyuna. Wai idan sun ce ummiyuna suna nufin gama gari. Gama gari shine duk wanda ba Yahude ba, daidai da turawan Amerika da turawan Ingila da na Faransa da dukkan inda wani jinsi yake wanda ba Yahude ba, a wurin ba Yahude gama gari ne, an halicce shi ne don ya zama bawan Yahudawa. Haka itikadin su yake da suke karantar da kansu da 'ya'yansu, laisa alaina fil ummiyina sabil. Abu na 17, jirkita maganar Allah, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadihi, yuharrifuna al-kalima an mawadihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Tsammaninka za su yarda da kai, tsammaninku za su amince da ku, bayan su da kansu ma sun ji maganan Allah sun jirkita, sai kai maganar ka sai ba za su jirkita ta ba. Mutumin da ya jirkita maganar Ubangiji sai ki jirkita taka. Wannan dangin siffofi 17 ɗin nan kaɗan ne daga cikin siffofin Yahudawa cikin Qur'ani da hadisi. Wanne ne wanda ba ku gani ba a yau? Wanne ne wanda ba ku da abin da zai gaskata muku shi daga mako ɗaya zuwa yau kadai? Ba wai a tarihin Yahudu mai tsawo, daga mako ɗaya zuwa yau. Da haka ku sani cewa duk wanda zai kulla wani yarjejeniya da Yahudawa, da wa zai kafa? Gabar magana ta bakwai. To ba ga irin ta ba? Duk ba mu shiga cikin matsalolin. Daular Isra'ila yau, alal hakika wannan inda za a bari nan gaba a tsara a samu wani babban malami da mai bibitan abubuwa ko masana siyasar duniyar yau irin su babanmu Sheikh Na'ibi Sulaiman Wali, inda za a ba su dama kawai akar muka lahu kawai a yi warwara yaya aka yi aka kafa Isra'ila, wallahi sai kai kuka. Wata irin gudunmawa Ingila ta bayar dan ba wanda ya taimaka ya shuka Isra'ila a ƙasar da take yanzu wurin Palestine ɗin nan sai Ingila. Amerika ita daga baya goyon baya ne ta yi kawai, amma taimakon farko Ingila, daga nan sai Faransa, daga nan sai Rasha. Amerika yanzu ne ta yi uwa da makarbiya. To me yasa Amerika ta yi uwa da makarbiya? Wani irin taruka aka yi? Wani irin yaudara aka yi wa musulmi? Wani irin farmaki aka yi wa musulmi? Yaya aka yi? Shin a wannan lokaci akwai wani yunkuri ko ya babu su ko wani yunkuri ba? Duk wannan ba mu da wani abin da za mu iya yi a yanzu akan wannan bayan lokaci ya riga ya kure mana ɗin nan. Tsakani da Allah sai dai in bar wannan kila daga cikin waɗanda za su zo nan gaba za su iya abin nan. Amma dai mu sani cewa kafa daular Isra'ila ya wuce da zango ɗai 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 har guda shida, zangon farko da kuma zango na shida na ƙarshe lokacin da aka kafa ta dai ta kafa ɗin a shekarar 1948 kenan, wanda shine kafuwar ta ɗin. Amma yunkurin ya faro asali tun daga shekarar 1870, 1870, musamman zangon farko 1870 miladiya zuwa 1897. Wannan ka iya cewa zangon farko kenan. Wani irin makirci aka yi? Tunda a wannan lokaci yankin yana ƙarƙashin daular musulunci ta Usmaniya,